Kallon mu a wannan tasha mai tarin albarka, Sunna TV, leƙa gidan kowa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da kasancewa cikin wannan wata mai tarin albarka, watan Ramadana, inda muke ƙoƙarin yin nasiha minti biyar biyar domin 'yan uwa musulmai cikin ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa. Abin da muke faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan da ni da ku masu kallo baki ɗaya. Wanda muke kuskure, azanci ne da kuma ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wataala ya yafe mu, ya yafe muku kuma masu sauraro. Yau za mu dubi ne game da wani abin da ya dami al'umma da muka mai da shi ruwan dare game duniya, matasa, magidanta, mata, tsaffi da kowa da kowa. Wannan abu ba komai ba ne illa chatting. Mun sani dai wannan lokacin daga zaran minti 1, sakan 1 ya wuce a rayuwarki, rayuwarka, rayuwa ta, rayuwarmu, ya wuce har abada, ba zai sake dawowa ba. Yadda ake faɗa, time wait for no one. Lokaci baya jiran wani, baya jiran kowa. Idan ya wuce, ya wuce har abada. Lokacin Ramadana, ina faɗa kullum, alfarman Ubangiji ne. Allah subhanahu wataala ne ya mana ni'ima da ganin wannan wata cikin ikon da kudarsa. Da yawa sun so su riske wannan wata, Allah bai yi ba. Suna da burace burace da dama, wanda ma suke da niyyar ibadan saboda Allah, cikin ikon Allah ba Allah bai ba su ikon ganin wannan wata ba. Mu da Allah subhanahu wataala ya mana wannan alfarma na ganin wannan wata, sai gashi mun waye gari ana chatting free calls da daddare. Menene? Ki je ki sa kina WhatsApp, kina Facebook, kina Instagram, kina abubuwa da dama. Ba za ki zauna ki seta wayar ki yadda za ki samu ki ibada ba. Ke ba jin Qur'ani ne a ciki ba, ba biye-biyen hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam kike bi ba, ba wani kafa kike bi ba wanda zai amfana da ke ko zai amfana da kai ko zai amfana da mu da magidanta da ake ciki. Sai a zauna, wasu ma don wulakanci 'yan matansu suke bi a wannan lokacin, 'yan matansu suke bi a wannan lokacin, ana maganganu na shirme, maganganu na batsa, maganganu da ba shi ne ba. Abin da ma za baka mamaki ko zai ba mamaki shine wasu a wannan lokacin har su yi appointment, in an sha ruwa za ki same ni a wuri kaza, ko kuma idan kun je sallah zan jira ki a wuri kaza. Sai a samu ana sallah a masallaci, ita kuma ta fita tana daidaituwa da wannan lokacin, ta tafi daidai lokacin da sai a dawo da ita, a sauke ta a mota a wannan yanayi. Iyaye, ya kamata mu kula. Idan za a tafi sallah, a san ana tafiya sallah ne da wanda zai iya kula yaran nan, domin wata ba sallan take zuwa ba kwata-kwata, abubuwan da take abubuwan tsoro ne. Sa'annan mazan nan matasa, za a same su wani tun da Ramadana ya kama ba zai iya ɗaukan Kur'ani ya yi abu da zai amfane shi ba, babu istighfari, babu salatin Annabi, babu komai. Yana zaune sai dai ya ɗauki chatting ɗin nan ya yi ta yi. Wani za ka same shi a gindin bishiya ya ɗauki wannan wayan, ya kunna fim da ba shi ne ba, yana kallon aikin banza, yana ɓata wa lokacin shi, ɓata lokacin shi a banza da zai amfane shi ba. Ya kamata mu shiga karatun ta nutsu. Wallahi idan baka ji wani ya mutu ba, to tabbas ka rubuta ka ajiye. Annabawan da baka gansu suna nan, sahabban da baka gansu suna nan ba, magabata da baka gansu suna nan din ba, yana kanka, yana kaina, yana kanmu. Mutum idan bai yi tanadin tafiyarsa ba, to yayi wa kansa abin da zai kuka nan gaba. Kukan nan da za a yi kuwa babu wanda zai zo ya ce maka bari. Kai baka so a ɓata ƙanwanka, baka son a ɓata yarka, amma kana son ka ɓata yar wani, kana so ka ɓata matan wani, kana so ka ɓata uwar wani. Duk wanda ya ɓata uwar wani ya ɓata mahaifiyarsa. Duk wanda ya ɓata kanwan wani ya ɓata kanwansa. Duk wanda ya ɓata yar wani ya ɓata yarsa. Me yasa ba za mu haɗu mu haɗa hannu ƙarfi da ƙarfe ba mu gyara rayuwarmu? Wannan waya na hannu, idan muka mai da shi abin da zai zame mana alkhairi a rayuwa, tabbas za mu riske alkhairin da yake ciki. Mu sani fa Allah yana cewa inna sama'a wal basar wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya, dukkan su abin tambaya ne ranar gobe kiyama. Ba mu isa mu ci bulus ba, baka cin bulus. Me zai ne zaka yi, yaya zaka yi, yaya zan yi, ya za mu yi a gaban Allah subhanahu wataala idan muka tsaya ana tambayar mu game da abubuwan da za mu yi, aka buɗo file ɗin mu, ba mu kulla alkhairi ba, wa iyazu billah, mun kunno match ɗin da fa za mu iya ba. Wallahi babu aikin da za su taimaka mana a wannan wurin, babu abin da zai taimaka mana. Mu sani cewa rana ne wanda sai wani abin da ka kulla shi kake girba. Duk abin da ka shuka shi zaka girba, shi zan girba, shi za mu girba. Ba za mu je kawai mutum ya shuka masara a ce zai girba shinkafa ba, ka shuka dawa a ce zaka girba doya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan lokaci ne na gyara rayuwarmu, mu gyara halayyarmu. Matasa, mu sani cewa yau mun waye gari daga askin kanmu ma da muke yi, kaga mutum da wani waya still a hakan nan, wai yana azumi, ya ja wandon shi yayi ƙasa, ya rabu da duwawun shi na sama, wando ya kusa kaiwa gwiwa, wai ya sa wando, ga askin nan barkate, yana nan yana ta magana barkatete, ba tsari ba komai, ya koma gefe kuma yana ta fama da wannan waya. Baya tunanin cewa iyayensa da suka haife shi ba haka suka yi ba. Ya ji tausayin su, ya ji tausayin rayuwarsa, ya ji tausayin abin da zai haifa. Rayuwar nan ba mu da tabbas. Mu ji tsoron Allah, sarkin adalci, sarkin da babu na sarki sai shi. Mu yi tunanin makoman mu. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana albarka, yau mazajen mu, yawa ƴaƴan mu albarka baki ɗaya.
Da wannan nake cewa fasbanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.